Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon labarin mai taken Abulla Jikar Goggoji, wanda gajeren labari ne da Jiddatul Khairu ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin abin da wannan labari ya kunsa. Wani ƙauye ne da Allah ya wadata da albarkar noma da kiwo, inda mazauna cikinsa suka kasance Fulani. Akwai Hausawa, amma asalin garin na Fulani ne. Don haka ake zaman lafiya a tsakanin makiyaya da manoma. Kowanne na ƙoƙarin kiyaye haƙƙin ɗan uwansa. Sannan ba su da aƙidar hana wa 'ya'yansu mata shiga makarantar boko. Sai dai iyakacinsu firamare, mazan ne kaɗai ke kaiwa matakin sakandare. Idan sun kammala, wasu su ci gaba ta hanyar zuwa birni, wasu kuma su ci gaba da noma da kiwo. Wayyo goggoji, wayyo goggoji ta, wayyo Allah na, na mutu na lalace. A radon Allah ba zan ci wannan ɗan waken ba. To to, ya isa abin lena, tashi maza kar ki ɓata kwalliyar ki, kin ji? Cewar goggoji da ke fitowa daga ƙuryar ɗaki. Yanzu faɗi abin da kike so a ɗaura, 'yar albarka. Goggoji ta yi maganar tana ƙoƙarin tashinta. Ko magana ba ta yi ba, sai faman birgima a ƙasa take yi, sai ka ce wata jaririya 'yar tsotso. Da ƙyar ta samu ta ɗaga ta daga ƙasan tana mai tambayar abin da take so, tunda ta rantse ba za ta ci ɗan waken da Hansai ta dafa ba. Cikin taɓara da sangarta ta ce, Ni suya nake so, ki bani kuɗi na siya." Ta yi maganar tana tura ɗan ƙaramin bakinta da ya ji jan baki har kusan hanci. Ga wata uwar gida da ta yi da jar kala. Hoda kuwa yadda ka san ɓarin kamfanin aka yi akan titi. To shikenan, ga wazobiya, je ki siya har da ƙosan rogo, kin ji abun lena? Ai da baki ɓata kwalliyarki akan suya ba. Yauwa goggoji na. Abulle ta yi maganar tana washe baki, nan da nan jajayen haƙoranta suka bayyana. Cikin murna ta saka hannu ta karɓe kuɗin, bata jira cewar goggoji ba ta fice daga gidan. Na fahimci duk garin nan kin fi kowa tsanar Abulle na. To a hirɗinki Hansai, in ba tsana ba, ai kin san ba ta son ɗan wake. Amma na fahimci kwanan nan duk shi kike yi don kawai ki sa min Abulle na kuka. Ba kya son ta ko kaɗan, kamar ba ke ce kika haife ta ba. To Ƙur'anin Allah ki kiyaye ni Hansatu. Goggojin da tun fitar Abulle take sarfawa Hansai faɗa akan Abullan kamar ba ita ce ta haifi Abullan ba. Aradu goggoji, Arɗa ne ya ce a yi masa, yana sha'awarsa, ki yi haƙuri. Hansai da tunda Abullan ta fara tijarar ba za ta ci ɗan waken ba, take tsaye a gurin tana kallon sarautar Ubangiji. Nan ta shiga bawa goggoji haƙuri. Abulla kuwa tana fita ta nufi hanyar zuwa gurin da za ta yi suya, tana tafi tana tsalle-tsalle kamar wata biranya. Yara kuwa duk wanda ya hango ta tun daga nesa yake artar na kare, don ya san haɗuwarsa da jikar goggoji babu alkhairi a ciki. Har ta kusan isa gurin, kamar an ce ta ɗaga kanta, ta hango Manu da robar awara, da alama za shi talla ne. Wani murmushin kura ta ga nama ta saki, cikin sanda ta shiga darfafar inda yake. Cikin sa'a kafin ta ƙarasa Allah ya bashi ikon ganinta. Habawa, nan take Manu ya fara kuka don ya san muddin jikar goggoji ta kama shi kashinsa ya bushe. Musamman da ya tuna dariyar da ya yi mata jiya a makaranta da ta yi bacci ta saki baki. Yana shirin guduwa ta kama kwalar rigarsa, cikin zafin nama ta sauke robar awarar kafin ta shiga kai masa duka ta ko'ina. Da yake hanyar ba mutane, sai da ta gama jibgarsa kamar Allah ya aiko ta, duk da irin magiyar da yake yi mata akan ta yi haƙuri, amma bata ko saurare shi ba. Sai da ta cika masa baki da ƙasa kafin ya samu da ƙyar ya ƙwaci kansa ya ranta a nakare. Dariya ta yi bayan ya gudu, ta buɗe robar awaran, sai da ta ci ta ƙoshi kafin ta ɗibi ƙasar gurin tana dariya ta riƙa zubawa a cikin sauran awarar. Ta ce, "Gobe ma idan ka sake aradi sai na cinye awarar duka, sa'an nan na fasa maka baki." Ta ƙare maganar tana hararar hanyar da Mani ya bi. Abulle, Abulle, a zafafe ta juyo cikin bala'i ta ce, "Bashin ku na ci ne ban biya ba? Balle ku rinka kira na salon sunan nawa ya ƙare?" Ta ƙare maganar tana gyara ɗaurin kallabin da ta cire ta ci ɗamara da shi. "Allah ya baki haƙuri." Ɗaya daga cikin yaran da ke aikin ƙwalawa Abulle kira ta yi maganar cikin tsoro don ta san halin Abulle, ba ƙaramin aikin ta ba ne ta lakaɗa mata na jaki, duk da sun fi ta girma, ga su kuma su su huɗu, amma shakkar ta suke yi. Ƙawayenta ne ko na ce yaranta, domin ita ce boss ɗin, idan ta ce e, e ɗin ne, ko da kuwa iyayensu ne suka ce a'a, sai dai idan oga bata bada umarni ba. Arada Abulle, mangwaron gonar su Ja'e yayi. Hauwa ta yi maganar tana kallon Abulle. Nan da nan Abulle ta washe baki don a rayuwarta tana son mangwaro. "Aradu sai na cika buje na, ku zo mu tafi." Ta ƙare maganar tana fallawa da gudu, su Hauwa na take mata baya. Ba su tsaya ko ina ba sai a gonar su Ja'e.
Cikin sa'a kuwa ba su samu kowa a gonar ba, da alama ya ɗan gusa amma ba nisa ya yi ba. Ke Ramu, ki hau ki dinga tsinkowa, ke kuma Hauwa ki rinka tsincewa. Fadime, ke kuma ki hau bishiyar gwanda ki tsinko mana. Ke ma Bingel ki ɗebo min masara, kin ji ko? Haka ta rarraba musu ayyuka kamar wasu bayinta. Nan suka shiga tsinkar 'ya'yan itatuwan, musamman Bingel, wanda sai ta cika hijabinta. Sun zo tafiya kenan sai ga Ja'e ya dawo shi da Babuga. Wallahi Hanne, a radon Allah sai na muku sanda, cewar Ja'e da shigowarsa kenan ya ga aika-aikar da suka yi masa. Dan kayan da suka ɗiba ba kaɗan ba ne, nan take suka shiga tsere, kowace ta riƙa gudu kamar za ta tashi sama. Uwar gayyar kuwa kafin su ankare ta ɓace wa ganinsu, kasancewar babu komai a hannunta, suke riƙe da kayan, kuma kowace ta ƙi ta yasar a ƙasa don gudun zuciyar jikar Goggoji. Cikin ikon Allah, Ja'e bai samu damar kama ko ɗaya a cikinsu ba, don haka kai tsaye gidan mai gari ya nufa. Sa'abulla suna ganin sun tsira suka samu ƙarƙashin bishiya suka zauna suna mai da numfashi, musamman su Bingel da kowace ta yi rashe-rashe ta kwanta a ƙasa tana sauke numfashin wahala. Sai da suka gama hutawa kafin Abulle ta fara duba mangwaron da sauran kayan da suka tsinko. Sai da ta tattare mai kyawun ciki sannan ta ba su ragowar, a haka suka karɓa, babu wacce ta nuna ko da alamun rashin yarda a fuskarta, don sun san wace ce jikar Goggoji. Ba ita ta koma gida ba sai da suka gama tsokanar faɗa a gari. A taƙaice dai, kafin ta isa gida sama da mutane biyar sun kai ƙararta, har da Manu da ta ƙwace wa robar awara bayan ta dake shi. Dan yana komawa gida, mahaifiyarsa ta sanya shi a gaba suka kawo ƙarar Abulla gurin Goggoji. Maimakon ta bi bayan gaskiya, sai ta ari baki ta rinka faɗa har da cewa ƙarya yake yi wa Abullanta. Sai Arɗa ne ya bada haƙuri, sa'an nan ya biya kuɗin awarar jaka 2. Ja'e ma da ya kai ƙara gurin mai gari, Arɗa ne ya je saboda an aiko da sammaci. Sauran kuma duk yara ne da take tarewa a hanya tana duka ta kuma karɓe musu tallan da aka ɗaura musu su cinye, sauran kuma su zuba ƙasa a ciki. A tsakar gida ta samu Hansai tana dama farar arɗo. Shiko yana zaune a kan tabarmar kabar da Hansai ta shimfiɗa masa. Dada, ina wuni, ta faɗa cikin rashin gaskiya tana sosa curarren gashin kanta wanda yi datti har ba ka iya ganin tsagar kitson saboda daɗewar da ya yi. Ba ta bari kowa ya taɓa. Ga Goggoji da ta ɗaure mata gindi, komai ta daidai ne. Zo nan mutuniyar banza, a radin Allah idan kika bari aka sake kawo min ƙararki sai kin ci gidanku. Dada ya yi maganar cikin harshen Fulatanci da Hausarsa bata gama nuna ba. To Dada, Allah ya baka haƙuri, ta faɗa muryar na rawa, don har ga Allah tana tsoron Dada sosai. Shi kaɗai ke tsawatar mata ta ji. Duk da shi ma ɗin idan babu idon Goggoji ne yake tsawatarwa, domin idan tana nan ba ta bari. Don akwai ranar da ta ɓararwa da wani yaro markaɗen da innasa ta aike shi kuma ta fasa ma wata kai, zuciya ta ɗebe shi ya mare ta. Ranar ya ga tashin hankali don kuka Goggoji ta dinga yi masa, har da cewa idan ya sake dukan Abullanta ba ta yafe masa nonon da ya sha ba. Tunda Dada ke yi wa Abulla faɗa, Hansai bata ce komai ba, don ta san da ta sanya baki Goggoji idan ta ji cewa za ta yi ba ta ƙaunar Abullanta. Tun ɗazu nake jiran ki ki dawo ki sha madararki tun bata huce ba. Suka tsinkayo muryar Goggoji da ke ƙoƙarin ƙaraso su, sai faman washe baki take yi ganin Abullanta. Turo mata ɗan ƙaramin bakinta Abulla ta yi cikin shagwaɓa ta ce, "Ni dai a rado Goggo bacci zan yi." Ta yi maganar tana shigewa ɗakin Goggoji. Ita ma Goggojin shiga ɗakin ta yi, don daman fitowa ta yi ta duba ko Abullan ta dawo. Allah ya shirya ki uwa, da dai maganar yana kallon hanyar da suka bi. Hansai ta amsa da amin Ardo tare da miƙa masa ƙwaryar furar da ta gama damawa. A can birnin Kebbi kuwa wani hamshakin gida ne gari guda. Tun a waje ma furta irin tsaruwarsa ɓata lokaci ne. Wadataccen filin gida ne da aka ƙayata da kyawawan shuke-shuke masu tsananin kyawu da ɗaukar hankali. A ɗaya ɓangaren kuma gurin da aka tanadar domin ajiye motoci ne. Aƙalla akwai motoci sama da 10. Kowacce da ganinta ta ci kuɗi masha Allah. Fat uku ne a gidan, sai wani ƙarami da ma'aikata ke faman shawagi a ciki, da alama nan ne mazauninsu. Fat ɗin da ke ɗan nesa da sauran na shiga kai tsaye, masha Allah tabarakallah. Komai na falon abin kallo ne, babu ce kawai babu a ciki. An ƙayata falon da kaya na alfarma 'yan Dubai, komai fari ne, sai sarkin kalar zaiba kaɗan. Ginin ƙasa da sama ne, a ƙasan ɗakunan biyu ne sai kicin da ban ɗaki. Saman ma hamshakan faluka ne guda biyu, sa'annan ɗakuna biyu shi ma kamar dai ƙasan, komai fari ne, amma saman ya fi haɗuwa sosai. Sannan a hankali yake buɗe ƙofar banɗakin Kafin cikin tafiyar ƙasaita ya shiga fitowa. Hakika tsarki ya tabbata ga Allah da ya halicci samai da ƙasai, yake kashewa yake rayawa, ya kuma fitar da matacce a cikin rayayye, haka zalika ya fitar da rayayye a cikin matacce. Wani irin haɗaɗɗen tsayayyen saurayin da a kallo ɗaya za ka yi masa ka gane yana cin ƙarfe. Fari ne tas, kamar ka matsa jikinsa jini ya fito, dogo ne kuma ingarma. Sumar kansa ta sako har kan kafaɗinsa kamar irin sumar Larabawa ko Indiyawa. Zagayayyar fuskarsa mai ɗauke da shanyayyen idanuwansa kamar mai jin bacci. Ga ɗan ƙaramin bakinsa da wani haɗaɗɗen gashin baki da sajen fuskarsa wanda ya bala'in ƙara masa wani fitinannen kyau na ban mamaki. Yana da faffaɗan ƙirjin da ƙananan gashi suka yi wa ƙawanya. Masha Allah, domin ko duk inda ake neman haɗaɗɗen namiji ajin ƙarshe wannan ya kai. Gaban dressing mirror ya ƙarasa ya yi 'yan shafe-shafensa. Ya ɓata lokaci sosai a gurin sai ka ce wata mace. Wata macen ma ba ta ba wa jikinta kulawa irin yadda yake yi wa nasa. Sai da ya busar da sumar kansa ya gama shafe ta da mayuka masu tsadar gaske, kafin ya tufke ta cikin wani ƙaramin ribbon. Dressing room ya shiga, bai wani ɓata lokaci ba ya fito cikin shigar ƙananan kaya wanda suka yi matuƙar karɓar jikinsa. Sai ya fito tamkar jarumin ƙasar Indiyar nan, wato Shah Rukh Khan. Wayarsa ce da ke ta neman agaji tun ɗazu ya ɗauka, ba tare da ya duba mai kiran ba ya ɗaga. "Hi babe, tun ɗazu nake kiran ka amma baka ɗaga ba. Kin ban ajiya ne?" Ya yi maganar cikin gatsali lokaci ɗaya yana tattare girarsa. Hakan da ya yi ba ƙaramin ƙara masa kyawu ya yi ba. Tana ƙoƙarin yin magana ya yanke kiran gaba ɗaya. Cikin tafiyar zaratan maza ya fice daga ɓangaren. Kai tsaye part ɗin da ke kallon nasa ya shiga. Wani tamfatsetsen falo ne da ya jiƙu da kayan more rayuwa. Ganin babu kowa, kai tsaye ya haura sama. Nan ma dai wani hamshakin falo ne mai girman gaske. Son, wata kyakkyawar mata da akalla za ta yi shekaru 60. Amma hutun da take samu ya ɓoye yawan shekarunta. Sai ta koma tamkar 'yar shekara 40, ta kira shi ganin yana ƙoƙarin wuce ta. Kasancewar idanunsa na kan wayarsa, sai a sannan ne ya mayar da wayar cikin aljihun wandonsa. "Good morning, Mom." Ya yi maganar cikin sweet voice ɗinsa bayan ya yi wa kansa mazauni a kan sofar da Mom ke kai. "Morning too," ta yi maganar fuskar ta ɗauke da tsadaddan murmushi. "Good morning, ya Fa'iz." Wata kyakkyawar matashiya ce da ba za ta kai shekaru 15 ba ta yi maganar fuskar ta ɗauke da fara'a. "Morning," ya amsa a taƙaice yana mai miƙewa lokaci ɗaya. "Son, ba dai fita za ka yi baka karya ba?" Sumar kansa da ke tifke ya shafa kamar baya son magana ya ce, "I'm okay, Mom." Ɗaure fuska Mom ta yi cikin harshen buzanci ta ce, "Zauna na kawo maka ko kaɗan ne ka ci, kaji ko?" Da yake shi ba mutum ne ma abocin surutu ba, sai kawai ya zauna ɗin kamar yadda ta faɗa. Dan ya san halin Mom, ba barinsa za ta yi ba, muddin ba abin da take so ya yi ba. "Afnan, zo ki ɗauko wa yayinki abinci." Mom da ta kama hanyar kicin ta yi wa Afnan maganar. "Okay, Mom." Lafiyayyen chips ne da sauce ɗin kaza wanda ke fitar da daddaɗan ƙamshi. Afnan ta yi serving ɗin shi, kamar wanda ke cin magani haka ya shiga cin abincin. Bai wani ci abincin sosai ba ya tashi, ba wai don abincin bai masa daɗi ba. Kawai dai baya son abinci da yawa ne, ya fi son kayan zaƙi. Sallama ya yi wa Mom ɗin ya fita shi da Afnan. Wadda Mom ta ce ya sauke ta a makaranta, ta aiki direban ta tun ɗazu bai dawo ba. Kai tsaye kamfaninsa ya ƙarasa bayan ya sauke Afnan a makarantar. Duk inda ya wuce ma'aikata ne ke faman gaida shi. Ba tare da ya tanka wa kowa ba ya shiga lifta ta ƙarasa da shi bakin ofis ɗinsa. Idan da sabo sun saba da halayyarsa, don haka babu wanda rashin amsa gaisuwar ya dama a cikinsu. Sakatarensa Umar ne ya buɗe masa ofis kafin ya ƙarasa ya karɓi takardun hannunsa. "Good morning, sir." Kamar wanda aka yi wa dole ya amsa da "Morning" a taƙaice. Katon ofis ne mai girman gaske, babu wani tarkace a ciki, amma ya yi kyau sosai kamar ba ofis ba. Zama ya yi a kan kujerarsa, bai fi minti 5 da zama ba, aka yi knocking tare da buɗe ofis ɗin kai tsaye. Ko da bai ɗago ba, ya san mutum ɗaya ne ya isa ya shigo masa ofis ba tare da izininsa ba. "Boss, muna da meeting ƙarfe 11." Taufik ya yi maganar yana samarwa da kansa gurin zama a ɗaya daga cikin kujerun ofis ɗin. A gajarce ya ce, "Okay." Girgiza kai Taufik ya yi don ya san tun da ya ce haka yau 'yan muskilancin suna kusa. A can ɗakin gari kuwa su Abulle ne ke wasansu a dandali, suna ta faman rera waƙoƙinsu suna ta raye-raye. Can sai Bingel ta ce, "Abulle, a radi ga ɗan liticen shi da Shatuwa." Waɗanda suke tsaye da wasu yamusassun riga da wando a jikinsa na Fulani, ya rataye sandarsa a kafaɗarsa sai faman ƙiftawa Shatuwa mutsi-mutsin idanuwansa yake yi.
Ita ko tana aikin washe bakin nan da ya ji kwalli sai ta yi kamar wata baranya. Nan take wani ɓacin rai ya tsaya wa Abulle a ƙahon zuciya, ganin ɗan litinta da wata. Kuma da alama kallon soyayya suke wa juna. Kamar za ta tashi sama ta ƙarasa gurin, bata jira komai ba, tana zuwa ta shaƙi wuyan Shatuwa ta shiga jibgarta kamar Allah ya aiko ta. Ɗan Liti na ganin haka yaron ta a nakare, don ya san da ta gama da Shatuwa za ta yo kansa. Gashi dandalin akwai mutane sosai, dan karta da keshi ya ji kunya shi yasa ya gudu. Wani irin ƙarfi Allah ya bawa Abulle, wato duk girmansa baya iya kai ta ƙasa. Shi ya saka daga yaran garin har matasa kowa shakkar ta yake yi. Da ƙyar Malam Liman da ya biyo wucewa zai koma gida ya raba wannan faɗa. Bai tsaya tambayar bahasi ba, ya shiga yi wa Abulle faɗa, dan ya santa da jan magana, shi ya saka bai tambayi bahasi ba. Shatuwa na samu Malam Liman ya ƙwace ta a hannun jikar Goggoji ta yanke hanyar gidansu. A raɗin Allah, tunda ka hana na dake ta sai na rama a kanka. Abulla ta yi maganar tana kallon hanyar da Malam Liman ya bi. Kamar an ce ta juya, idanunta suka sauka akan wasu yara da ke kallonta. Cikin hassala ta durfafi inda suke, suna ganin haka kuwa suka ranta a nakare su ma, Allah ya ba su ikon tsere mata. Sahuwa na ganin rambos ɗinsu ya ɓaci suka shiga taitayinsu, kowace ta kama kanta. Ita ma bata bi ta kansu ba, ta nufi hanyar komawa gida. Ko da ta shiga babu kowa a tsakar gidan, don haka kai tsaye ɗakin Goggoji ta shiga babu ko sallama. Kwance ta samu Goggoji tana sharar bacci, sai munshari take sari kamar wata bijima. Zama ta yi a gefen shimfiɗarta ta shiga tunanin abin da za ta yi wa Malam Liman. Wani murmushin mugunta ta saki har da ɗan tafawa. Cikin sanda ta fita daga ɗakin ta shiga ɗakin Hansai. Cikin sa'a babu kowa a ɗakin. Da alama Hansai na turakar Dada. Gurin ma'adanar kayan sawar Dada kai tsaye ta nufa ta shiga dubawa har ta samo wata farar jallabiya. Ɗakin Goggoji ta dawo hannunta ɗauke da jallabiyar Dada. Sai ta ƙara duba Goggoji ta tabbatar baccinta ya yi nisa sosai kafin ta cire kayan jikinta ta sanya farar jallabiyar. Ta janyo kwandon kayan kwalliyarta a ƙasan gadon Goggoji. Farar fauda ce da baƙin kwalli ta ciro. Faudan nan fara ta shafe fuskarta da ita tas kafin ta ɗauki baƙin kwalli ta shafa wa bakinta da gefen idanuwanta. Nan take ta koma kamar wata aljana. Musamman farar jallabiyar da ta saka, duk wanda ya ganta sai ya razana. Sai da ta daidaici kafa ta ɗauke kowa ya shiga gida sannan ta fita cikin sanda ko tsoro ba ta ji. Kai tsaye gidan Malam Liman ta nufa cikin tsohon daren nan. Da yake gidan Malam Liman ba shi da nisa, cikin ƙanƙanin lokaci ta ƙarasa. Sai da ta leƙa ƙyauren gidan ta tabbatar da ba motsin kowa sannan ta kama hanyar tarakar Malam Liman. Da yake ta san gidan sosai, innahu min Sulaimanu wa innahu bismillah, ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba. Inna Laure da fitowar ta kewaye kenan ta ci karo da Abulle sanye da farar jallabiya. Ta rufe kafafunta da hannunta, sai ya zamana kamar ba ta da kafafun ne, ga babu haske ko kaɗan, don haka farar jallabiyar da baƙin kwallin da ta shafa kaɗai ake iya gani. Gyara tsayuwarta Abulle ta yi ganin Inna Laure ba ta gane ta ba. "Ke, ki yi mana shiru ko kuma yanzu nan mu batar da ke." Ta yi maganar tana sauya muryar ta zuwa muryar ƙato. Nan take Inna Laure ta fara sakin kukan tashin hankali don ta san yau tata ta ƙare tunda ta yi gamo da aljani. Kasa ɗaukar ta ƙafafunta suka yi, nan take ta faɗi ta yi zaman 'yan bori a ƙasa. Bakinta ko sai faman motsi yake yi, ta kasa faɗin komai. Saura kaɗan dariya ta ƙwace wa Abulle ganin halin da Inna Laure ta shiga lokaci ɗaya. "Ahe ma duk bala'in kike matsoraciya ce," ta yi maganar a cikin zuciyarta tana sake danne dariyar da ke cinta, musamman yadda ta ga Inna Laure tana yi kamar za ta tsaga ƙasa ta shige tsabar tsoron da ya kama ta. Don sai wani sake nanike wa ƙasa take yi kamar yaron da ya farko cikin dare yana laliban uwarsa. Ganin za ta ɓata mata lokaci ba tare ta yi aikin da ya kawo ta ba, ta daka mata tsawa cikin sauya muryarta ta ce, "Ɓace mana da gani ko yanzu nan ma'aika da ke fada a yi wa sarki romo da naman ki, don ya fi son roman naman tsofaffi." Ai kafin ka ankare sai jin ƙarar zawayin da Inna Laure ke saki kawai jin abin da aljana ta faɗa. "Ku yi min rai a radon Allah, ba zan sake fitar dare ba ya ke aljana." Inna Laure ta yi maganar a rarrabe. Tsawa Abulle ta sake daka mata. Tsabar ruɗewar da ta yi, da rarrafe ta shiga ɗakin awakan Malam Liman. Nan take awakan suka shiga kuka, amma hakan bai dame ta ba, ita burinta kawai ta tsere ma wannan aljana. Abulle sai da ta yi dariyar ta san ranta kafin ta ƙarasa turakan Malam Liman. Cikin sanda ta kama tagar ɗakin ta shige kai tsaye, da yake ya rufe ƙofarsa ta ciki. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale.
Ba.